Da sauran 'yan majalisu zaɓaɓɓu da suke wannan waje, 'yan uwana waɗanda aka zaɓe mu a wannan rana, sauran shugabannin jam'iyyar PDP na mazaɓu na ƙananan hukumomi 34 da suke wannan waje, da shugabannin jam'iyyar PDP na mazaɓu 361 da suke wannan waje, sauran 'yan uwa 'ya'yan jam'iyyar PDP, 'yan uwana 'yan jarida, maza da mata, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda da izinin shi da ikon shi Allah ya kawo mu wannan rana domin gabatar da wannan zaɓe na shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Katsina, wanda al'amari ne wanda ya faro tsawon lokaci da aka fara zaɓuɓɓuka na mazaɓu, aka yi na ƙananan hukumomi. Yau Allah cikin hikimar shi da ƙaddarawar shi, a ƙarƙashin jagorancin Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke, wanda shine jagoran jam'iyyar PDP a wannan jiha tamu mai albarka, an gabatar da waɗannan zaɓuɓɓuka, an kawo ƙarshen waɗannan zaɓuɓɓuka a wannan jiha tamu mai albarka. Ina ƙara amfani da wannan dama in miƙa godiya ta musamman ga ɗaukacin shugabannin jam'iyyar PDP na wannan jiha tamu mai albarka da delegate delegate waɗanda suka gabatar da wannan zaɓe. A madadin sauran waɗanda aka zaɓa, muna godiya ta musamman da wannan dama da kuka bamu domin jagorantar jam'iyyar PDP a wannan jiha mai albarka tamu. Ina amfani da wannan dama in miƙa godiya ta musamman ga shi shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa baki ɗaya, Ambasada Ilyasu Damagun, wanda shi ne yake tahiyar da wannan jam'iyya a ƙasa, wanda kuma tare da taimako da kamawa ta sauran shugabanni, wato na NWC members ɗin shi. Muna godiya a madadin waɗanda aka zaɓa a gare su da sauran shugabanni jam'iyya. Godiya ta musamman ga shi shugaba wanda ya zo wannan jiha da sauran 'yan kwamitin shi suka gabatar da wannan zaɓuɓɓuka, kuma aka yi lafiya aka gama lafiya. Muna mika godiya ta musamman da kuma fatan alheri. Kamar yadda na faɗa, ina ƙara godiya ta musamman ga shugabannin riƙo na wannan jiha tamu mai albarka, waɗanda suka jagoranci wannan jam'iyya tamu har ta kawo wannan mataki na nasara, kuma suka gabatar da wannan zaɓuɓɓuka, Allah kuma ya tabbatar da wannan rana mai albarka. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara kira gare mu a matsayinmu na 'ya'yan jam'iyyar PDP a wannan jiha tamu mai albarka. Jihar Katsina, jam'iyyar PDP ba baƙo jam'iyya ba ce a wajenta. Jihar Katsina jam'iyya ce wadda take ta jam'iyyar PDP tun asali da aka kawo jam'iyyar PDP. Muna godiya sai ta Najeriya gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya ji kan Malam Umaru Musa, Allah ya rahama mashi, Allah ya kai rahama a kabarin shi. Kamar yadda na ce, jam'iyyar PDP ba baƙuwar jam'iyya ba ce a wannan jiha. Kuma tsawon lokaci da mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke yake jagoranta wannan jam'iyya tamu a wannan jiha tamu, kowa ya ga irin ci gaba da nasarori da jam'iyyar PDP take samu. Wannan ne karo na farko da jam'iyyar PDP take samun dama ta koma ga hannun jama'a, hannun al'umma, suke yanke hukunci na abin da suke buƙata a yi masu a cikin wannan jam'iyya tasu. Ina amfani da wannan dama in ƙara jaddada mana cewa wannan kyakkyawan shugabanci, in Allah ya so ya yarda, sai abin da ya gaba. Ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP mu haɗa kawunan mu, mu tabbatar da cewa damar da muke da ita ta ganin cewa jam'iyyar PDP ta dawo mulki a wannan jiha, ganin cewa an ceto mutane daga hali na ƙangi da wahala da zalunci da cutuwa da yunwa da ake fama da ita a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon kasancewa dalili ko kuma sila ta wanda za a wayi gari an dawo da wannan jam'iyya a bisa mulki, ta ci gaba da taimaka ma jama'a, ta ci gaba da ayyuka na alheri, ta ci gaba da tallafa ma jama'a da sauran al'umma gaba ɗaya.
Amin da yasa Annabi Muhammadu.
Ina amfani da wannan dama.
Yi a hankali, miƙa, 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 ya miƙa, a miƙa.
Azzalumar jam'iyya, wannan mummunar jam'iyya da muke fama da ita a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, wato jam'iyyar APC, cewa ƙalubale gare su, ƙalubale gare su. In Allah ya so ya yarda, daga wannan rana mun kafa ɗan ba na tabbatar da cewa an kori wannan jam'iyya daga wannan jihar.
In Allah ya so ya
Na tabbata har ga Allah, na tabbata har ga Allah, mafi yawancin al'ummar da suke jihar Katsina ba su na'am, ba su jin daɗin abin da ke faruwa a ƙarƙashin wannan jam'iyya, a ƙarƙashin wannan gwamnati ta APC da ake yi a jihar.
Wallahi ba mu ji, mai gida.
Kamar yadda na ce, ƙalubale gare su, idan ma ba su shirya ba su shirya. Yaƙi yanzu aka fara shi a ƙarƙashin jagorancin Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke.
Gaskiya ne.
Kuma da izinin Allah sai mun kwaci gwamnati a jihar Katsina.
Allah ya ba su lafiya, Allah ya cika mai
Da izinin Allah sai mun amshi gwamnati a jihar Katsina, sai mun tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ta ci gaba da shimfiɗa mulki a cikin wannan jiha ta mu mai albarka.
Alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda muka sani, kowace jam'iyya ko kuma kowane wato organization na jama'a ba ka raba shi da ƙalubale ko kuma rashin fahimta a tsakanin al'umma. Jam'iyyar PDP tana da irin nata ƙalubalen, wanda kuma in Allah ya so ya yarda, a ƙarƙashin wannan jagoranci nawa, in Allah ya so ya yarda, za mu yi iyayenmu wajen ganin cewa mun haɗa 'ya'yan jam'iyyar PDP waje ɗaya, waɗanda suke da kyakkyawan fata, suke da fatan alheri ga jam'iyyar PDP. Waɗanda suke jam'iyyar PDP daga huskoki ma za ka iya gane su. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa duk wanda yake da kyakkyawan fata ga jam'iyyar PDP a wannan jiha tamu mai albarka, to na tabbatar muku da cewa za mu bi gida da saƙo domin ganin cewa ya taho an ci gaba da wannan tafiya tamu da shi.
Allah ya taimaka, Allah ya amince.
A lokaci guda ina amfani da wannan dama in jaddada mana cewa zamantakewa dole ne sai jam'iyya an yi mata biyayyar da ya kamata, sai an mutunta ta, sai an karrama ta, sai an zauna da al'umma cikin jam'iyyar tare da girmama juna da mutunta juna da ita karrama jam'iyyar. Idan mu 'ya'yan jam'iyyar PDP ba mu mutunta jam'iyyar PDP ba, babu wanda zai zo daga waje ya mutunta mu jam'iyya. Kuma a ƙarƙashin wannan shugabanci na waɗannan shugabanni, ina tabbatar muku da cewa ba za mu amince da rashin biyayya ba, ba za mu amince da wulaƙanta jam'iyya da shugabannin jam'iyya ba, ba za mu amince da rashin biyayya ga jam'iyyar PDP ba a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah shi yake gabata, shi yake ba da shugabanci ga wanda ya so, sanda ya so, a lokacin da ya so. Wanda duk Allah ya ba shugabanci tun daga mataki na ƙasa to har ya zuwa mataki ward, to ya zama wajibi 'ya'yan jam'iyyar PDP su mutunta shi, su girmama shi, su taimaka mashi, su kama mashi wajen ganin cewa ya kai ga jam'iyyar ga nasara.
Allah ya taimaka.
Hakkinmu ne a matsayinmu na shugabanni mu tabbatar da cewa shugabanninmu waɗanda suke jagorancin wannan jam'iyya, musamman a mataki na ƙasa, wani ɗan jam'iyyar PDP a jihar Katsina bai wulaƙanta su ba, bai tozarta su ba. Ba za mu aminta da wannan ba, ba kuma za mu ƙyale ba. Kamar yadda aka sani, jam'iyyar PDP tana da kundi na tafiyar da ita. Za mu tabbatar da cewa da abubuwa da ake gabatarwa a matsayinka na ɗan jam'iyya ko a matsayinka na shugaban jam'iyya, dole ne, wajibi ne a gare ka ka yi biyayya, ka gabatar da a haƙƙin da ke bisa kanka a bisa tsarin kundin jam'iyyar PDP wanda take amfani da shi. Wanda kuma ba za mu ɓata lokaci ba, in Allah ya so ya yarda, wajen ganin cewa mun aiwatar da tabbatar da dukkan muradai da kuma tanade-tanade waɗanda kundin tsarin jam'iyyar PDP ya gabata ya tanada a wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Saboda yanayin halin da ake ciki, ina amfani da wannan dama in ƙara miƙa godiya ta musamman ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar PDP wanda suka samu halarta wannan waje da wanda ba su samu halarta ba. Kuma ina tabbatar ma 'ya'yan jam'iyyar PDP Cewa in Allah ya so yadda za mu gabatar da tsare-tsare da shirye.